Tsakanin Dogon ZY da kuma Shagon Ɗan Idi. Shagon Ɗan Idi da Dogon ZY, ga nan za a raba rana a jami'ar gidan dambe jihar Katsina. Ta ce muku ga ta nan an fara. Ta ƙaƙa ƙara ƙaƙa nan ba a san mutu kuwa ba sai mai ta ƙare. Shagon Ɗan Idi da Dogon ZY, ga ana an raba rana, sai mu ce Allah ya tsare. Ha, targaɗe, gocewa, karaya, tsagewar ƙashi, Allah shi kyauta, faɗuwa ko da wata zo daidai ne, ai dole ne don ba a buga, a buga, a haɗa, a raba ta hana yaro suna a jami'ar gidan dambe da ke jihar Katsina muke gaya muku.
Sunan YouTube ɗin mu Dambe Zalla, in ka sa Zalla ka ƙara H, za ka ga duk abin da za ka gani. Ku taimaka ku yi subscribe, mu ma Katsina a san muna dambe. Sai kun ba mu subscribing sannan aka gani mu yadda ya kamata. Dambe Zalla ka ƙara H. To kai, kun ga an shiga kun faɗin mutane ko. Ba mun sana iya da ƙano kajiya.
Shagon Ɗan Idi, Dogon ZY, ga ana an raba.
An ba ku. Zan ƙara wata ₦1000. To mu tai kai, ba ka ba. Kai kan na da kai amma bai malam ba.
To, to, to.
To mu tai, mu tai, mu tai, mu tai, mu tai, mu tai mallam. Mu tai mallam. Kwarai, to ku bari ai ɓanna ne in gani. Ɗaya, biyu, uku, huɗu.
Dogon ZY da Shagon Ɗan Idi, ga ana an raba.
Wallahi sai na baka 500. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Sai na kana da 500 wallahi. A da kanku mai zama hukaci ba kuna ta cikin 500. A saki, a saki. To ka jiya.
Ga ana an dawo, Shagon Ɗan Idi da Dogon ZY. Ga ana an dawo a turmi na biyu a jami'ar gidan dambe da ke jihar Katsina. Jami'ar dambe da ke jihar Katsina ita ke nuna muku wannan dambe a tashar mu ta Dambe Zalla a jihar Katsina za ku gani. Ga ana an raba rana. To.
To, to, to. Allahu akbar, Allahu akbar. Ya kamata mu da shi ke wallahi. Sai ka rama. Wallahi sai ka rama. Ka ji na ce wallahi. Wallahi ko ana buge ka sai ka rama. Sai ka rama da shi ba. Ba ka rama bugu ka. Aha. A'a, ba faɗi ba. Ba ki ba, ba faɗi ba. A dawo, a dawo, a dawo, a dawo.
Shagon Ɗan Idi da Dogon ZY an dawo. Dogon ZY, Shagon Ɗan Idi, ga anan an dawo. Jami'ar dambe a jihar Katsina. A lalabe mu a YouTube, Dambe Zalla, ku sha kallo. To, ba a san musu ko ba sai miya ta ƙare.